ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وفي السنن عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا تتخذوا قبري عيدا وصلوا علي حيثما كنتم فإن صلاتكم تبلغني. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ما من رجل يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وكل بقبري ملائكة يبلغونني عن أمة السلام. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا علي الصلاة يوم الجمعة وليلة الجمعة فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟ أي يقولون بليت. فقال: إن الله حرم على الأرض أن تأكل لحوم الأنبياء.
يقولون قالوا يا رسول الله كيف؟ اقرأ. قالوا يا رسول الله.
قالوا يا رسول الله كيف تعرض صلاتنا عليك؟
صلاة ليك.
نعم. كيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟
أرمت.
وقد أرمت.
نعم.
أي يقولون بليت.
بليت.
بليت. فقال: إن الله حرم على الأرض أن تأكل لحوم الأنبياء. وقد قال الله تعالى في كتابه عن المشركين من قوم نوح عليه السلام: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال ابن عباس رضي الله عنهما وغيره من السلف: هؤلاء قوم كانوا صالحين من قوم نوح، فلما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم فعبدوهم، فكان هذا مبدأ عبادة الأصنام.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, yau 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan biyu miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 94, wanda malam bai gushe ba yana mana bayani akan wato kasancewar makabarta ba gurin ibada ba ne, makabarta ba guri ne da ake zuwa domin a yi salloli ba ne, makabarta ba guri ne da ake zuwa domin a yi addu'o'i ba ne, makabarta guri ne da ake binne matattu. Yayin da aka je gurin, abinda shari'a ta shar'antawa wanda ya je wannan guri ziyara shine ya yi musu addu'a, Allah ta'ala ya gafarta ma waɗanda suke wannan makwanci idan ya kasance musulmi ne, sannan kuma ya wa'azantu da ainihin ganin makabarta wanda yake nuna masa ƙarshen kowane mai rai. Malam yake mana bayanin kasancewar Waɗanda suka gabace mu zurfafawa da wuce iyaka cikin lamarin mutanen ƙwarai shi ya kai su har ga riƙon wani wanda ba Allah ba a matsayin Allah, ko su ɗauki haƙoƙin Allah na bauta ko ayyukan Allah su ba ma wani Allah. Shi ne malam yake gaya mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta gargaɗi game da sha'anin wato kabari da girmama kabari. Ya hana a yi sallah a gurin, ya hana a zauna a kan kabari, ya hana a sanya kabari a matsayin alƙibla ko a sa shi a alƙibla yayin da ake sallah. Annabi duk yayi wannan ba don koma don ya kare wato martaba da mutuncin tauhidi. Hakanan shi karan kansa yayi addu'a Allah ta'ala kai ya mayar da kabarinsa ya zama abin da za a riƙa bauta masa. Allah ya karɓi addu'arsa, ya sanya wato kabarinsa a cikin ɗakin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda yake zagaye da garu ko katanga guda huɗu. Baya ga wannan kuma Allah ta'ala ya sanya aka samar da wata katanga ta biyu, sannan ta uku. Ya kasance duk yadda mutum ya kai ga kwakwa na sai ya shafi kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ci ƙasar, ba zai iya samun wannan damar ba. Sannan Allah ya danka wannan kabari nashi mai daraja a hannun waɗanda suka san daraja da alfarmar tauhidi. Saboda haka wannan dama da waɗanda suke ‘yan bid'a suke nema ko waɗanda suka gaji bautar kaburbura ba su samu a nan ba. Wannan duk yana ƙarƙashin karɓar addu'ar Allah ta'ala da karɓar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala yayi. To shine malai yake ci gaba da wannan bayani, yace wa fi sunani anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala: la tattakhidhu qabri 'ida wa sallu alayya haythuma kuntum fa inna salatakum tablughuni. Hadisi ya tabbata a cikin sunan anhu daga shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, cewa shi ya faɗa ya ce: la tattakhidhu qabri 'idan, kada ku riƙi kabarina wato kamar idi, wa sallu alayya, ku yi min salati, haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fa inna salatakum tablughuni, domin salatin da za ku yi min za ta iso gare ni. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama: ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani mutum wanda zai yi min sallama face Allah ta'ala ya dawo min da raina na mayar masa da wannan sallamar tashi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, haka kuma ya ce sallallahu alaihi wa sallama: inna Allah wakkala bi qabri mala'ikatan, Allah ya wakilta wasu mala'iku ga kabari na, yuballighunani an ummati salam, suna isar min da saƙon sallama daga al'ummata. Waɗannan hadisai Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya kawo mana su don ya nuna yadda Allah ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a cikin wannan hadisi da ashabu sunan suka ruwaito shi, hadisi ne da yana cikin Sunan Abi Dawud, hakanan Imam Ahmad ya ruwaito shi, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anha, sanadinsa hasan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: la tattakhidhu qabri ida, kada ku mayar da kabarina tamkar gurin idi. Idi shine abin da yake zuwa ya maimaitu, shi yasa ma aka kirawo shi da Eid, li'annahu ya'udu marratan ba'da ukhra. Muna kiran abin da Idul Adha da Eid, wato idin sallar layya. Haka nan Idul Fitr muna kiran shi da Eid, idin wato kammala azumin watan Ramadan. Saboda me? Saboda yana zuwa ya kuma dawowa. Ayi in Allah ta'ala ya ara maka lokaci rayuwa, sai ka ga na bana, ka ga na bara, abin na baɗi, ka ga na baɗin baɗaɗa ma, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wannan shine ake kira idi. To idi guda biyu aka sani a musulunci, Su ne waɗannan idi guda biyu kamar yadda ya zo a hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, ya zo ya samu mutanen Madina suna da wasu ranaku a wasu kwanaki a shekara da suke bukukuwa. Ya ce wannan fa, suka ce wannan ai ranar idin mu ce, tun a jahiliya muna yi. Annabi ya ce inna Allaha qad abdalakum bihima yawm al-adha wa yawm al-fitr. Allah ta'ala ya canza muku da wannan idin naku, ya canza muku da idin da yafi waɗannan alkhairi. Su ne idin adha, idin layya, da kuma idul fitr, idin kammala azumin watan Ramadan. Sai ya zama waɗannan su ne idin da suke maimaituwa duk shekara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a kada Allah ta'ala ya mai da kabarinsa gurin da za a mayar kamar biki duk shekara a zo a yi wani abu da za a bashi suna, ce duk shekara a je makabarta a yi shi. In an yi haka to za a kai ga abauta wanda yake cikin kabarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya roƙi Ubangiji ta'ala kada ya mai da kabarinsa ya zama wasanan. Ce la tattakhidhu qabri wasanan yu'bad, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. To ya roƙi Allah kada ya zama kabarinsa idi, wato daga gari gari ana cewa bari a tashi duk shekara a ce akwai wani wata da aka ware a cikinsa ake tafiya ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yana roƙon Allah kada ya zama kabarinsa haka yake. To kaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah kada kabarinsa ya zama haka, wani kuma ya mai da kabarinsa shi kuma haka, yaya za ka iya cewa wannan yana bin tafarkin manzon Allah? Ko kaɗan, sun yi hannun riga. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda a mai da kabarinsa gurin da za a mayar da shi duk shekara a je a yi ziyararsa ba. Kamar da duk shekara ka ce za ka tafi ziyara. Shi yasa Imamu Malik, kamar yadda mai Ashafa duk ya kawo wannan Ashifa li Qadi Iyad, ana karanta ta amma ba aiki da ita. Babu yayi akan wannan, dan Imam Malik yana tsanantawa akan wannan, dan yana tsawatarwa waɗanda suke mazauna Madina. Mutum ya mazaunin Madina ya ce ya fita ya je ya yi tafiya ya dawo, bara ya fara da kabarin manzo Allah kafin ya iso gida. Malik ya ce ko kusa wannan ba sunna ba ce, sahabbai ba haka suka yi ba, kuma wata hanya ce da za ta kai har ma a yi abin da manzo Allah ɗin baya so a yi, a ɗauke shi wani abu kamar bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya da daga tafiya da ina yake farawa? Masallaci. Masallaci yake farawa, saboda ba zuwa yake kabari ba, ba kuma cewa in an zo a zo kabari ba. To fa wannan ita ce tsantsar sunna. Kaga ana maganar sunna, ahlus sunna shine wanda yake gaya wa mutane irin wannan aqidar. Wannan ita ce sunna. Amma dan mutum ya riƙa ganin cewa bari ya yi duk ai abin da duk akan manzon Allah komai ma ka yi, ina wanda ya saki hanya. Ba haka manzon Allah ya ce ba. Wato girmamawa shine biyayya. Girmama mutum shine yi masa biyayya. Idan ka ƙi masa biyayya, duk abin da za ka yi baka girmama shi ba. Biyayya ita ce girmamawa. Kana tsaye ce zauna, ka zauna. Kana zaune ce tashi, ka tashi. Wannan ita ce girmamawa. Amma ya ce tashi, ka ƙi tashi, ka ce saboda girmanka ba zan tashi ba, ni ba zan iya tsayawa saboda girmanka, gaskiya ni ina ganin girmanka ba zan tashi ba. Tashi, ya ce a'a ni ina ganin girmanka ba zan tashi ba. Wannan ladabin banza ne. Ladabi tashi tashi, zauna zauna. Wannan shine muti, shine mu'addab, shine mai ladabi. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'ummarsa.
Ce wa sallu alayya haythu ma kuntum, ba sai kun yi tazariya ba kuna ta kai kawo zuwa kabarina, a'a, duk inda kuke ku yi min salati. Wannan kuma shi yake nuna yalwar rahamar Allah ta'ala, saboda kowa da kowa ya samu dama ce aka batta aka ba da ita wato daidai wa daida, ba a fifita wani akan wani ba. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sai kun zo wajena ne sannan salatin ku zai same ni, to kaga shikenan wasu ne za su riƙa hura hanci, su saci kuɗin gwamnati ce sun tafi, su yi damfara sai sun tafi. Kai talaka ba ka da wannan, sai a jima ya ce maka ai mun je gurin ya Rasulullahi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kake kai salati. Da haka da wanda ya je yake kusa da shi da wanda yake nesa dukkaninsu salatin haka yake zuwa gare shi, ba bambanci. Wannan ba ita ce faffaɗar rahama ba, ba ita ce yalwatacciyar rahama ba. Saboda ba a tsuke abin ba, aka ce sai ka je daga inda kake. Annabi ya ce wa sallu alayya haythu ma kuntum. Saboda haka babu bambanci a wajen kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da wanda yake cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na Madina ya masa salati, da wanda yake nan gadon kaya ya yi masa salati. To wanda ya fi ikhlasi shine zai fi karbuwa. Saboda haka na can kusa da kabarinsa sallallahu alaihi wasallam in ya zan babu ikhlasi a cikin zuciyarsa, salatinsa ba zai masa amfani ba. Ba dan Allah yake yi ba. Kai da kake nan in kai kuma sai amfane ka. Saboda haka ba ka matsa da jikinka ake buƙata ba, ya zamana da zuciyarka ka matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum tablughuni. Wa qala, ya ce ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Yace babu wani mutum da zai yi mun sallama, ce assalamu alayka ya rasulullah, illa radda Allahu alayya ruhi, sai Allah ya dawo min da ruhina, ya dawo min da ruhina don in mayar masa da sallamarsa. Wannan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ma rayuwa gaba ɗaya ta barzakhu, kamar yadda muka sha faɗa, ba ɗaya take da rayuwa ta duniya ba. Rayuwa mataki uku ce. Akwai rayuwa irin wannan tamu da yanzu muke ciki, bayan mutuwa za a iske rayuwar barzakh, sannan bayan ta kuma za a tashi a yi rayuwa ta lahira. To kowace akwai yanayinta, akwai irin tsarin da Allah ta'ala ya ajiye ta a kansa. Saboda kada ka yi kiyasin rayuwarka irin wannan da irin rayuwar da yake cikin kabari, ba ɗaya kuke ba. Yana da rai amma ba irin rayuwar da yake ba kai rayuwarka sai ka ci ka sha. Wanda yake cikin kabari ba buƙatar ci da sha. Kai da kake nan kana buƙatar ka shaƙi iska, shi baya buƙatar wannan. Kai da kake nan kana buƙatar ka ɗan jujjuya. Yanzu zaman nan da ake wani ɗan takuri sai ya ɗan motsa ƙafarsa, ba zai iya zama ya ta zama a haka ba. Sannan ɗan wani abu ya ƙwarzane shi sai ya kai hannu. Amma na cikin kabari ƙasar za ta cinye naman ta cinye, amma kuma shi wannan rayuwar ta barzakhu yana cikinta. Idan wanda yake mutumin kirki ne yana cikin ni'ima, za a tona kabarinsa a ga duk ya zama kashi ya abin nan, amma fa yana cikin ni'ima, yana cikin jin daɗi. Kai yake wata kaici baka ƙaraso ba, amma shi ya riga ya gama samun abin da kai ne a wahala. Wanda kuma ya kasance bai bi Allah ba da manzansa, to yana cikin azaba. Ko da za a yi masa kabari a cikin wani ɗaki, a sa AC, a riƙa sa turare, a riƙa kula, a yi waye waye waye, duk a banza, a ciki yana ta azabtuwa. So kaga irin rayuwar da kika sani ba irin ta bace. Da kaga a zo a sa wani AC, a zo a sa wani abu, da aikin banza ne. Mamaci wanda yake cikin kabari baya buƙatar wannan. To aka ce fa inna abin da ya ce ma min rajulin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi. Kada kai kiyasin ta da irin taka rayuwar, ka ce to kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Kenan a cire masa rai a dawo masa dare, kenan haka ake ta yi masa, a cire a dawo, a cire a dawo, tunda an ce idan yayi za a dawo mun, idan yayi za a dawo mun. Ka ce to ai kuma in aka duba za a ga kowane lokaci cikin salati da sallama ake, kenan kawai ran me amfanin a ce iza. To duk wannan kana kiyasta irin rayuwarka da irin tashi, wanda da zarar ka bar abin nan, aka bar doron duniya, to dukkan ma'aunai da kake auna abubuwa da su sun canza, sun canza. Dukkanmu muna bacci, muna kuma ganin abubuwa a cikin bacci, muna yin abubuwa a cikin bacci. In ka duba abubuwan da suke gudana a cikin bacci, in ka tashi sai ka ga cewa ba zai yiwu ba. Amma ga shi ka abin a ciki, a yanzu nan zaka kwanta kana nan cikin Kano, idan dan Cana Kano ne ya gan shi a Canansa, yana kwantawa yanzu sai ya gan shi a Cana. Ai ba ka san ba zai yiwu ba kawai kwanta ka ganka a Cana. To amma bacci sai ka ganka a can, ka ganka da 'yan Cana kuna ta tafka ciniki, da tafinta yana cutar ka. Abu ne mai sauƙi ka ganka ka iya larabci kuma baka iya ba, kana larabci ka ce wallahi larabci na riƙa yi a cikin mafarkin, kuma baka iya ba. Saboda me? Wannan rayuwar da kake ciki lokacin da kake bacci, da ana kwatanta maka irin rayuwar bayan an mutu ne, so ba za ka taɓa yin kiyasinta da wannan ba. Shi yasa lokacin da muka yi tafsirin wasu ayoyi muka yi maganar yadda lokaci yake gudu ga mai bacci baya jinsa, saɓanin wanda idan sai yake rufe. Yanzu za ka kwanta a ce ka yi awa ɗaya, kai kuma kana ganin kamar yanzu ka kwanta. So duk sanda aka karanta maka wani abu na rayuwar kabari ko rayuwar lahira, kakka kiyasta shi da rayuwarka ta nan. Galibi da ka zo da wannan kiyasin to za ka ɓace, to sai ka shiga kuma wasu kiyasai-kiyasai, ƙarshe kuma shi kenan sai a shiga ruɗani, a shiga ɗirkaniya, daga nan kuma a shiga kawo bidi'o'i ma. Ce to gashi annabi yana nan da rai, a daina cewa annabi ya mutu, yana nan da rai, Allah annabi ya ce yana nan da rai. Wannan ba ta kore innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqab man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wannan tana nan kamar yadda ka san mutumin da yayi shahada fi sabilillah, ba Allah ya ce ahya'un inda rabbihim yurzaqun ba, amma ba a cewa ya rasu, ya ce ya rasu. Wannan baya kore ahya'un inda rabbihim yurzaqun. An fahimta? Saboda waccan rayuwar ba ita ce wannan da kake magana akan ta ba. Wannan da kake magana ita daman ɗaya ce, in an yi mutu kuma shikenan ba a zaki dawowa a yi wata mutuwar daga wannan. Ba a mutuwa. Shi yasa abin nan Sayyidina Abubakar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya same shi ya rasu, ya buɗe fuskar sa yake cewa ammal al-mautata allati katabaha Allahu alayka faqad mittaha. Mutuwar da Allah ya maka ya rubuta maka ka riga ka gama ta. To haka dukkan wani ɗan adam in ya riga mutu, wannan mutuwar guda ɗaya ta riga an gama ta. So haka nan rayuwar da za a shiga wata rayuwa ce daban. Don haka wannan hadisi ba yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana nan yana yawo kamar yadda wasu ke ƙoƙarin su nuna a yana nan da ransa kuma yana yawo. In yana yawo to ba buƙatar a ce kuma za a isar masa da abin nan. Sai ya ce duk inda kuke salati ina zuwa, amma bai faɗa haka ba, sai ya ce ana isan min da. Za mu ga hadisin gaba, wakilai ne na mala'iku Allah ta'ala ya baza a duniya. Shine hadisin gaba da Ibn Taymiyyah ya kawo mana shi, ya kawo shi ba da lafazinsa sahihi ba. Ya kace a nan cewa inna Allah wakkala bi qabri mala'ikatan yuballighunani an ummati assalam. Allah ya wakilta mala'iku ga kabarina suna isar min Da sallama daga al'ummata. Wannan ba shine lafazin hadisin da Imam Ahmad da Nasa'i da Darimi suka rawaito ba. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne, hadisi ne sahihi, sanadinsa sahihi ne. Lafazinsa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati assalam. Wannan shine lafazinsa a cikin waɗannan littafai, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard. Allah yana da wasu mala'iku da suke zagayawa, suke yawo, sayyahin suke yawo a doron ƙasa, suna isar min da sallama daga al'ummata. Wannan shine lafazin hadisin kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad, ke cikin Al-Mujtaba as-Sunan na An-Nasa'i, kuma Ad-Darimi ya rawaito shi da wannan lafazin. Akwai wani lafazi mai kama da wannan a cikin Musnad al-Bazzar da waninsa, ruwayar Nu'aym ibn Damdam daga Imran ibn Humairi, shi kuma daga Ammar ibn Yasir, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna lillahi inna Allah wakkala bi qabri malakan a'tahu Allah asma' al-khalaiq فلا يسلي علي أحد إلى يوم القيامة إلا أبلغني باسمه واسم أبيه فلان ابن فلان قد سلى عليك. Hadisin yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya wakilta wani mala'ika ga kabarina, ya wakilta wani mala'ika ga kabarina, ya bashi iya jin halittu, wato iya jin maganganunku. Ya ce babu wani wanda zai yi min salati cikin al'ummata face ya har tun daga yanzu har zuwa tashin kiyama, face ya ji shi ya isar min da wannan saƙon salatin da ya min, ya faɗe shi, ya faɗi sunan mahaifinsa, ya ce wane ɗan wane ya maka salati. Hadisi ne zaifi, ruwayar zaifi ya ce shi Nu'aym ibn Damdam ko kuma Imran ibn Humairi an raunana shi. Al-Imam al-Bukhari ya raunana wannan hadisin, ya kawo shi a ƙarƙashin tarjamar Imran ibn Humairi, ya ce la yutaba alaihi, hadisin ba wanda yake mara masa baya a kansa. Riwaya sahihiya shine waccan riwayar, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard, ita ce riwaya sahihiya, ita ce kuma Ibn Taymiyyah yake hari, amma ya kawo wannan lafazin. An gane ko? To wannan yana nuna kenan annabi Allah ta'ala mala'iku ya zuba a doron ƙasa da suke yawo, su aikin su kawai su ji kayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam su isar masa cewa wane ya maka salati. Aikin su su wannan ita ce ibadarsu, ita ce ibadarsu. Kana magana akan mala'iku, kashe-kashen mala'iku, kowa da aikin da aka bashi. To in ka zo ka ce to akwai kuma wasu mala'iku, su kuma aikin da Allah ya ba su shine isarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama isar salatin al'ummarsa, su kuma su ne aikin su. Wannan ne Allah ta'ala ya wakilta su su yi, ita ce ibadarsu. To kaga ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine yake yawon ba, ba yawon ne yake yawo ya zo inda ake zikiri ko ake maulidi ko ake abin nan ba. Wannan duk tatsuniya ce, ba shi yake zuwa ba. Salatin nan da muke yi mala'iku ne suke kai masa, haka ya faɗa. Hadisi sahihi yana cikin sunan Nasa'i, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin sunan Darimi, kuma hadisi ne sahihi. To kaga in ka ce annabi ne yake yawo, to ka rushe wannan magana kenan ba. To me aikin mala'ikun kenan? A zama ba su da aikin yi. To kuma kaga wannan ya nuna babu buƙatar ka ce wani zai tafi umara ko hajji da Allah in an je a gaya min da manzon Allah. Wannan duk biɗa ce. Kai ma ka ga yadda shi daga nan akwai mala'ika ne zai kai, kai yanzu ka aika wani wanda zai iya rasa biza, zai iya rasa, ka wakilta wani, ko ya zo a ce ya yi missing flight, Sau nawa? To ga mala'ika, ko an ce mala'ika yana missing flight ne? Ba buƙata. To kai da aka ce da mala'ika yana nan, shi zai kai salatin nan, kuma ka riƙa nuna wani kana cewa wai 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 je gayar maka da manzo Allah. Yan Pakistan da yake sun fi mu bid'a, su wasiƙa suke rubutawa doguwa, ya cika bayanai da wasu matsalolinsa da wani rigimarsa da kaninsa ko wani abin da sunaye da waye da waye da waye. Haka za a dunkule a bawa wanda zai je kai. Karfan da yake gani dan Pakistan in ya zo, karfan da yake gani in ya zo wajen ziyara, ya zata cewa daga karfan sai kabarin manzo Allah ne, bai san cewa wata katanga bace, bayan ta wata katanga ce. Wannan gurin baya da bambanci da inda yake tsaye. Saboda haka sai ya faki idan askar, sai ya jefa takardar. Ko ya jefa manzo Allah. Wato jahilin da bai san addininsa ba, wato ɗan bambancinsa da mahaukaci ba yawa. Shi inda ya sha bambanto kuma shi ma mahaukacin za mu ce zai iya warkewa, za mu ce shi zai iya koya in aka koya masa, mahaukaci ko ya haukaci, amma shi ma zai iya warkewa. Saboda haka kawai ma ba bambanci da jahili da mahaukaci, tunda in ba hauka ba, inda da ilimi ba buƙatar wannan salati ne yi masa. In kuma buƙata ce, wa ake kaiwa buƙata? Waye Allahu Samad? Allah ne As-Samad. Kana ta karantawa Allahu Samad, shi bai san me As-Samad din ba. As-Samad abun nufa da bukatu. Allah kamar yadda kace qul huwallahu ahad, to haka nan kace Allahu Samad, shine ɗaya abun nufa da bukatu. To shi kuma Allah nan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ina buƙatar ka yi wasiƙa ka ba mu wani ya ta nuku-nuku da ita, ya je yana faka idan askari yana jefa ta cikin abin. Kaga ai wato jahilci ba abin da ba zai sa ba. In salati ne ka yi a inda kake, akwai mala'ika wanda shi aiki ne aka bashi, bai isa ya saba ba. Ba buƙatar ka yi ta roƙonsa, ba buƙatar ka yi ta tuna masa. Taƙila in wani ne sai ka yi ta tuna masa, ka yi waya, saƙon nan ka isar, ce kai gara da ka tuna mu wallahi. Ko ya ce kai na sha'afa wallahi ina sauri ga Muhammad zo Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru alayya min as-salati yawm wa laylatal jumu'ah fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Akthiru alayya min as-salati, manzo Allah ce ku yawaita min salati yawmal jumu'ati, ranar juma'a, wato yinin juma'a, wa lailatal juma'a, da daren juma'a, wato alhamis da daddare. Ce daren juma'a shine alhamis da daddare, ba aljuma'a da daddare ba. Juma'a da daddare daren asabar ne. Saboda ka yawmal juma'a, yinin juma'a da kuma daren juma'a. Fa inna salatakum, domin salatin da za ku yi min, ma'rudatun alayya, ana bujuro min da ita. Su waye suke bujuro masa? Mala'iku. Qalu ya rasulullahi kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta? Sai ya rasulullahi, sahabbai kenan, sai ya rasulullahi, za a bujuro maka da salatin mu alhalin ka diddige. Wato yadda suka san mamaci ƙasa in aka sa shi tana cinye shi. Suka ce to ka riga ka ya za a bujuro maka da salatin? Yaquluna balita, shine arimta din. Faqala inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula luhum al-anbiya. Ai Allah ta'ala ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Saboda haka babu maganar na ruɓe ko na zama ƙasa ko a'a. A haka Allah ta'ala ya zai bar ni kamar yadda ya bar annabawa, ƙasa ba ta cin naman jikinsu. Wani hadisi ne sahihi, hadisin Aus ibn Aus Da Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun ruwaito shi. Hadisi ne ingantacce wanda yake nuna falalar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. Wato idan ma mutum mai sakaci ne, to kada ya sakaci da waɗannan lokuta ga aikin da mala'iku suke yi. Wa qala ta'ala fi kitabihi 'anil mushrikeena min qaumi Nuh. Wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana wannan dan kada mu ce sai mun je mun yi wani abu a jikin kabarinsa, saboda wannan wata hanya ce da za a iya yin wani abu da bai dace ba. Kamar yadda dai muke gani, waɗanda su ba su samu wannan gatar na Allah ta'ala ya tsare ba kaburburansu, ai kaga yadda ake yi. Wasu ba da san su ba, ba su suka yi umarni a yi ba, waɗannan Allah ba zai kama su da abin da ba su suka yi umarni a yi ba. Wasu kuma da san su, su suka ɗora mutane a kai, suka nuna musu haka ake yi wa babban mutum, su ma suka riƙa suna yi suna ɗan shagube, su ma sun mutu a yi musu, suna yi suna hannunka mai sanda. To kaga irin waɗannan ba su da uzuri, sun mutu amma laifuffukan su ba su yanke ba, ana ta ƙara jibga musu laifuffuka saboda sun riga sun assasa sunnatan sayyi'a. Wa qala ta'ala fi kitabihi anil mushrikeena min qaumi Nuh. Allah ta'ala ya faɗa a littafinsa game da mushrikai daga cikin mutanen Annabi Nuhu. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Suka ce kada ku kuskura, kada ku kuskura, wato suna yi wa junansu wasiya, suna yi wa junansu umarni, suna zuga junansu, kada ku kuskura ku bar ababen bautarku, kada ku kuskura ku bar Waddu da Suwa'u da Yaguthu da Ya'uqu da Nasru, waɗannan kada ku kuskura ku ƙyale su. Wa qala Ibn Abbas wa ghayruhu min as-salaf, Ibn Abbas da wani daga cikin magabata suka ce ha'ula'i qaumun kanu salihin min qaumi Nuh, waɗannan mutanen kirki ne daga cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Wato su da Waddu da Suwa'u da Yaguthu da Ya'uqu da Nasr duk sunan wasu bayan Allah ne na ƙwarai waɗanda suka yi bautar Allah ta ƙwarai a wancan zamanin. Falamma matu, yayin da suka mutu suka koma ga Allah, akafu ala quburihim, sai mutanen Annabi Nuhu suka dukufa wajen bautar kaburburansu. Thumma sawwaru tamathilahum, sannan suka yi butun butuminsu, fa'abaduhum, suka ci gaba da bautarsu. Kaga sai Allah ya kirawo waɗannan butun butumi da suka yi na mutanen kirkin aliha, alloli, ababen bauta ba Allah ba. Fakana hadha mabda ibadatil awthan, wannan shine mafarin bautar gumaka a duniya. Wanda ku sani Annabi Nuh shine farkon manzon da Allah ya turo a doron ƙasa. Gabaninsa ba a turo wani manzo ba. In ce akan samu annaba amma ba manzanni ba. Sai da tafiya ta yi tafiya aka fara bautar wani ba Allah ba. To akwai buƙatar wani annabi ya zo don ya jaddada tauhidi. Allah ya turo Annabi Nuhu, shine fa ya zo ya shekara 50,000 ya raba mutane da waɗannan waliyan. Na gaskiya ne ma waɗannan waliyan ai. Su waɗannan asali ba na ƙarya ba ne su, Allah kasu. Waliyai ne na gaskiya, amma ba daidai ba ne a bauta musu. Don haka dan ka ce ka a yi ma wani bawan Allah wani abu, ba shi yake nuna ka soki bawan Allah ba. Da ba da haka ba sai a ce ana sukan Waddu da wasu, wanda kuma su ba su da laifi, mutanen kirki ne. Kuma kamar yadda wasu ruwayo suka nuna, kamar Imam Ibn Jarir at-Tabari duk ya kawo su a cikin tafsirinsa, ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ya ce tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu asharatu qurun ne. Tsakanin sauko da Annabi Adam duniya da kuma aiko Annabi Nuhu alaihi salam ƙarni 10 ne. Wannan ƙarnin 10 Ce shekara 100 100 100 100 ko tsare ku 10, dukkaninsu akan tauhidi suke. Ana samun abu na laifuffuka, samu na a yi kisan kai, kamar yadda ɗan uwan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa, duk irin laifuffuka wannan za a sa, amma dai ba a bar tauhidi ba. Ko shi wanda ya kashe ɗan uwansa ba fa kafiri ba ne, a'a, musulmi ne, amma dai mai laifi ne. To ba a fara bautar gunki ba sai a wannan lokacin. Waɗannan mutanen kirki ne, suna ta bautar Allah, mutanen suna girmama su saboda nagartarsu da kirkinsu da salaharsu. Yayin da suka mutu, ana ɗan ba da labarinsu, ana ba da labarinsu a hankali a hankali, shaidan sai fitowa da mutane cewa to ku yanzu wannan bayin Allah haka shi kenan za ku bari sun mutu, shi kenan ba za ku ɗan bar wani abu da za a riƙa tunawa da su ba? To me za mu yi? Ku ɗan yi ɗan butun butumin su mana, ku riƙa ajiyewa a gida. Ƴaƴan ku sun taso ku ce kaga wannan butun butumin mutumin kirki ne, wane ne wannan, waddu ne wannan, suwa'u ne, gashi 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 gashi. Kaga ta inda ya bullo musu, ta wajen ta'azimu awliya, ta'azimu salihin, girmama mutanen ƙwarai. Wannan shine ausa'u awdiyatid dalal, kamar yadda muallimi yake faɗa. Ausa'u awdiyatid dalal shine al-ghuluw fi salihin. To ramin da yafi kowanne faɗi na bata yanzu da mutum ya faɗa ciki shine wuce gona da iri game da salihi, shine mafarin bacewar ɗan adam. Kaga daga girmama salihai ne, ana salihi ne, wani salihi ne, to sai a riƙa yin abin da aka ce ka a yi. To shi yasa kaga musulunci ya zo ya tsananta game da hoto da waye da waye, duk dan dai a kare wannan al'umma, saboda ita ce al'ummar ƙarshe. Don haka saƙon da za a bata dole ya zama saƙo ne da za a kare shi daga dukkan wani abin da zai sa ya zagwanye, ya lalace, ya zama na an ba shi tsaro don ya zama saƙo ne na har abada, har zuwa tashin kiyama. Saɓanin annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙon su daman na ɗan lokaci ne, idan sun tafi sai kuma a kawo wani manzan, sai ya zo da gyara, ya zo da abubuwa sabu in ya an lalata kuma. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙon da zai zo da shi, da ya zo da shi, saƙo ne wanda na har abada, har Allah ya naɗe ƙasa. Saboda kaga kariyar da za a bashi sai ta fi dukkan wani saƙo da aka ba, kariyar da aka ba duk wani saƙo. Shi yasa kaga an tsananta a gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shari'ar Banu Isra'ila ba a hana yin gumaka ba. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa tamathil. Akwai wanda na jera hujja da wannan ayar cewa to kaga ashe yin gumaka ba laifi ba ne. Gashi Annabi Musa, Isa, abin nan, Annabi Suleiman, an ce aljanu suna gina masa gumaka. Ya manta cewa wannan shari'a da yake bi ba ita ce ta abin nan. Alqur'ani ya zo wa muhaiminan alai, duk ya bi ya rufe dukkan sauran wata abin nan. Wannan labari ake baka, amma ba ce aka yi shine shari'ar ka ba. Yanzu Yahuda ba min ajli zalika harram abin wa ala alladhina hadu harramna min kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami. Shikenan sai ka ce kai ma ka haramta wa kanka saboda eh wannan shari'ar su ce, kai kuma taka sai ta saba ma wannan, to takan zaka bi. Sai ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Ba abin da zai fitar da Annabi Musa alaihi salam da yana da rai sai dai ya zo ya bi ni. To shi yasa malamai suka ce yana daga cikin hanyar da take batarwa nan da nan shine al-ghuluw fi salihin. Ce thumma sawwaru tamathilahum fa'abaduhum fa kana hadha mabda'a ibadati al-awthan. Wannan shine mafarar bautar gunki. Shi yasa zaka ga an halatta mutum bitumi na tsana, saboda ba wanda zai yadda waliyan sai ya zama ya tsana. Ko akwai wanda zai yadda? Eh, Yara suna fita maula da shi, a cire kan, a cire kafar, a jefa a kwata, a zauna a kansa. Kaga ba zai yadda ba. To kaga shi yasa dan nan babu mahzur din da ake gudu na abauta ma wani ba Allah ba, sai aka halatta ya tsana a cikin abubuwan da aka haramta na zane zane, aka ce banda ya tsana. Saboda me? Saboda a wulakance ki. Shi ko wannan ana ganin ƙofar da za ta buɗe wanda ita ce ƙofar girmamawa. Ya tsana ba wani wanda zai so ya tsana don ya girmama ta a gidansa, dan yara kawai su ta wasa da ita. Shi ma an suka dame shi ya ɗauka ya cillar da ita, ku je ku ɗau ya tsana. So babu wani abin da ake ji na tsoro. فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اتخاذ القبور مساجد ليسد باب الشرك. Manzo Allah ya hana a riƙe abin nan a riƙe masallatai ko a maida makabartu masallatai, guraren sallah, li yasudda bab shirki, dan ya rufe ƙofar shirka. Kama naha an salati waqta tulu'i shamsi wa waqta ghurubiha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah daidai lokacin hudowar rana da daidai lokacin faduwarta. Li'anna al-mushrikeena yasjuduna lish-shamsi hina idhin, domin mushrikai masu bautar rana a daidai lokacin suke mata sujada, lokacin da ta tafi ta huɗu tana dab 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 farkon hudowarta tana wannan fatsi-fatsin, a lokacin suke faɗuwa sai mata sujada, ko lokacin da ta je faɗuwa tana wannan fatsi-fatsin, a lokacin suke faɗuwa sai mata sujada. To sai aka ce an hana ka kai nafila a lokacin. Ka duba ka ga tsananin kariya da ake ba wa tauhidi. Ba fa wanda zai tsaya musulmi ya kalli gabas bayan ya yi alwala zai yi nafila daidai wannan lokacin maganar rana ta zo masa a zuciya, ko akwai shi ya ji cewa ai ranar nan ko ita ma zan yi wa sujjadan nan ne? Babu. Kwata-kwata zuciyarsa ba za ta zo da maganar girmama rana ba. Amma ka duba aka ce kakkai kakkai. Me yasa? Ka san wani ya ce to menene abin ba a niyya yake ba, a zuciya yake? Ni Allah ya san niyyata. Ka san wasu haka ake ta rigima da su, irin matan nan marasa hijabi, ce hijabi a zuciya yake, ba za ta sa a jikinta ba, a zuciya yake. To kaga sai aka ce kakkai, saboda mai saboda akwai mushabaha, kayi kama da su daidai lokacin ake suke faɗuwa su sujada, kai ma kuma ga a lokacin ka faɗi kai sujada, kai Allah kake wa, su rana suke wa, amma kamanceceniya da kuka yi sai aka ce ku rabu, kan ku haɗu. So tauhidi lamarinsa yana da girma. Duk ɗan wani abin da zai ɗan ƙwarzane tauhidi ba a san shi, saboda ka a samu mushabaha, a samu kamanceceniya. Ko da kuwa kai zuciyarka ba wanda zai yi sujjada ga rana ko yi sujjada ga wata, wanda ya kafirta. Saboda musulmi lokacin da yake sallah a daidai wannan lokacin Allah yake yi wa, amma dai ya yi kama da wasu su ma a duniya a lokacin duk sun fafaɗi sun yi sujjada, ce a'a to kai dakata, bari su gama, kai sai kai taka. لأن المشركين يسجدون للشمس حينئذ والشيطان يقارنها وقت الطلوع ووقت الغروب. Shi kuma shaidan daidai lokacin da za ta huɗu a lokacin shi kuma sai ke zuwa ya makala kansa, ya bullo shi ma ya fito da kansa. Saboda haka ana faɗuwa kai mata sujada har da shi. Lokacin da ta tafi faɗuwa shi ma zai sako kansa, ana fata sujada to har da shi aka yi wa. To kai kada ma ya samu wani abin da zai maka gwalo baka sani ba, kakka yi, ƙyale shi ya gama tsiyarsa ya tafi, kai sallaka daga baya. Fa yakunu fi salati hina idhin mushabahatun lil mushrikin, sai ya zama a daidai lokacin in ka je kai sallah kayi kamanceceniya da mushrikai. Fa sudda hadha albab, sai aka toshe wannan ƙofar. To ne shine saddu zari'a. Dukkan wata ƙofar da aka san za ta kai ga shirka sai a ce kakkai kakkai, a toshe ta.
To irin wannan ƙofofin da annabi yake ta toshewa ne, idan aka zo yau ana magana sai ka ga wasu na ta mita, wannan ya fi komai ka ce shirka, komai shirka, komai shirka, komai ba kyau. Ba yadda za a yi ka ce abu shirka ne ko babu kyau ne sai da nassi. In kuma da nassi ne baka isa ka ɓamɓare abin ba, haka za ka bashi. In ba nassi baka isa ka dubi abu ka ce shirka ba ne, ka dubi abu ka ce haramun ne, wannan ƙarya ce. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Saboda baka isa ba. Amma in Allah da manzansa suka ce abu kaza haramun ne ko abu kaza shirka ne, to ba kai ka faɗa ba, kai ma za ka faɗa ne idan saboda haka Allah ya faɗa, haka manzansa ya faɗa. To me na mita? Ba kuma dalilin da wani zai sa wani ya mita. Mala ya ce wa shaitanu yudillu bani adam bi hasabi qudratihi. Shaiɗan yana batar da ɗan adam gwargwadon iyawarsa, gwargwadon ikon da yake da shi zai yi ƙoƙari ya ga ya batar da ɗan adam. Faman abada shamsa wal qamara wal kawakiba wada'aha kama yaf'alu ahlul kawakibi fa innahu yanzilu alayhi shaytanun yukhatibuhu wa yuhaddithuhu bi ba'd al umur wa yusammuna dhalika ruhaniyatal kawakib wa huwa shaytan. Wanda duk ya yadda ko ya ce shi musulmi ne, ya yadda ya riƙa bautar rana ko ya bauta wata ko ya bauta taurari, ya riƙa roƙonsu wata buƙatarsa, kama ya fa'alu ahlul kawakibi, kamar masu bautar wanda masu bautar taurari suke yi, sabi'awa, wanda duk ya yadda ya riƙa yin wannan, fa innahu yanzilu alaihi shaytanun, to shaydan zai riƙa sauko masa, wato shaydan zai riƙa zuwa masa, yukhatibuhu, yana magana da shi, wa yuhaddithuhu bi ba'd al-umur, yana ma bashi labarin wasu abubuwa, wani abu da aka yi na gaibi da shi bai sani ba, sai ya bashi labari, gu kaza an yi kaza, gu kaza an yi kaza, abin nan kaza da ake ta nema an rasa wa ya ɗauka, wani ne ya ɗauka, ta gaya masa. To kaga a nan yana bautar shaidanu ne, shaidanu suna dan taimaka masa da abin da za su taimaka masa shi ma ya ji daɗi. To amma sai su riƙa cewa wannan abin da suke samu, wannan bayanan information da suke samu, ai ruhaniya ce ta taurari, taurarin nan kuma mala'iku ne. Ka san tawilin da suke kenan, cewa taurari mala'iku ne, kamar mala'iku ne na Allah. Saboda haka su ba suna mu'amala ne da shaidanu ba, ba suna mu'amala ne da aljanu ba, su suna mu'amala ne da ruhanai. Saboda haka shi kuma wanda yake sakarai aka ce ruhanai an riga an bagarar da shi, ba zai fahimci cewa wani Allah suka bauta wa shaidan yake musu taimako ba. To suna yin wannan. To shine malai ce wa shaytan wa in a'ana al-insan ala ba'd maqasidihi. Za mu tashi nan insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.